Welcome to preposition, wanda shine topic ɗin namu yau. Saboda haka, let's get started. Mun samu bayanin cewa this is the word that usually comes before a noun or a pronoun. Bi ma'ana kalma ce wacce take zuwa a yadda aka saba ko al'ada before a noun, kafin noun, or a pronoun, ko kuma kafin pronoun. For the purpose, domin me kenan? Domin of showing direction, domin nuna jiha, period, lokaci, place, wuri, etc da sauransu. Wannan kalmomin da muke kira prepositions su ne wanda a Larabci ake kira huruful jar. Kun ga in ɗaya ne preposition sai mu ce harful jar. Idan plural, jam'i ne kenan, sai mu ce huruful jar. Abu ne mai sauƙi, God willing. Bari mu sami examples sai mu ci gaba da bayani. Good. Cikin examples za mu samu kalmomi da yawa na examples ɗin preposition. Muna da at, at, around, around, against, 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 among, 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 after, after, across, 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 about, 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 above, above, above. Irin wa'innan kalmomi ko kuma teburi haka, it is important, yana da mahimmanci a ce student ya haddace kalmomin da suke ciki. Kamar yanzu wannan, idan misali ina so in haddace, zan iya karanta ta wannan tsarin, sai in ce at, around, against, at, around, against. Idan ana karatu irin ta wannan siga, ba lalle mutum sai ya ji sautin komai na cikin kalma ba. Almuhim shine mutum zai haddace kalman, kalma yake buƙatar haddacewa, ta yadda da ya ji sound din zai yi remembering, zai tuna kenan. At, around, against, at, around, against, among, at, around, against, among, at, around, against, among, after, across, about, above, after, across, about, above, after, across, about, above, after, across, about, above. Yanzu zan karanta su duka a lokaci ɗaya. At, around, against, among, after, across, about, above, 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 at, around, against, among, after, across, about, above. Sai kenan sai mutum sai ga ya haddace. Bari mu ci gaba. Muna da by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside. Shi ma wannan ina so misalin haddace, zan karanta in ce by, beyond, along, before, by, beyond, along, before, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside, behind, below, beneath, beside, behind, below, beneath, beside, behind, below, beneath, beside. Kun ga zan karanta su a lokaci ɗaya yanzu duka. By, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside. Kun ga can ɓangaren muna da at, around, against, among, after, across, about, above, by, beyond, below and by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside. Sai ga ma ka riga ka huta da kana so ka tuno prepositions, sai ka tuna at, around, against, sai ka ta rubuto su kawai, sai ka ga kana samun marks, ba ma mark guda ɗaya ba.
Bari mu ci gaba. Nan muna da from, for. From preposition, for ɗin ma haka. Akwai abin da ya sa na rubuta su a wuri ɗaya haka. Into, near, sannan muna da of. Wannan ta farkon of, sautin v, v, v ake ji, of, ba sautin f, f ba. Ta biyun ce wacce ita ce off ake jin sautin f, f, bi ma'ana off, off, off. Good. Sannan upon, between, during, sannan down, ga kuma up, dukansu prepositions ne. So kun ga nan ma idan zan haddace sai in ce from foreign to, from foreign, foreign, foreign to, foreign to, from foreign to, near of off, near of off, near of off, from foreign to, near of off, from foreign to, from foreign to, from foreign to, near of off, upon, between, during, down, up, upon, between, during, down, up, upon, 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 between, during, down, up. Zan karanta su duka. From foreign to, near of off, upon, between, during, down, up. From foreign to, near of off, upon, between, during, down, up. From foreign to, near of off, upon, between, during, down, up. Kun ga at, around, against, among, at, around, against, among, after, across, about, above, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside. From, foreign to, near of, off, upon, between, during, down, up. Duka wannan mutum zai iya yi da sauri idan har ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya karanta, zai zo ya saba, ya ji kawai firar zai wuce abin. Duk da wurin yana da lokaci mai tsayi, amfaninsa shi ne ɗalibi ya iya haddacewa, amma idan ya zanto cewa bai buƙata ya haddace, kawai yana so ya ɗan tuttuna su ne, sai moving gaba zuwa ga sentences ɗin bayani na cikin bidiyo ɗin. Good. Sannan nan muna da over, inside, outside, within, via, opposite, onto, ga without. Su ma sai in ce over, inside, outside, within, over, inside, outside, within, over, inside, outside, within, via, opposite, onto, without, via, opposite, onto, without, via, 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 opposite, onto, without, onto, without, onto, without. Over, inside, outside, within, via, opposite, onto, without, over, inside, outside, within, via, opposite, onto, without, over, inside, outside, within, via, opposite, onto, without. Su ma mutum ya yi memorizing ɗinsu, ya haddace kenan. Nan muna da until, sannan muna da amid. Kun ga muna da on, ga in, dukansu prepositions. Sannan muna da throughout, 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 with, next, through, since, sannan ga underneath, underneath. Su ma sai yanzu until, amid, on, in, throughout, until, amid, on, in, throughout, until, amid, on, in, throughout, with, next, through, since, underneath, with, next, through, since, underneath, with, next, through, since, underneath, with, next, through, since, underneath. Bari mu karanta ɗan bishi a hankali. With, next, through, since, underneath, since, underneath, until, amid, on, in, throughout, with, next, through, since, underneath, with, next, through, since, underneath, until, amid, on, in, throughout, until, amid, on, in, throughout, with, next, through, since, underneath, with, next, through, since, underneath, until, amid, On in, on in, on in, throughout, with, next, through, since, underneath, since, underneath, until, amid, on in, throughout, with, next, through, since, underneath. Good. Sai nan ɓangaren namu na ƙarshe muna da under, plus, minus, per, anti, pro, ahead of, of. Sannan muna da out. Kun ga sai yanzu ce under plus minus per, under plus minus per, under plus minus per, anti, pro, ahead of, out, anti, pro, ahead of, out, anti, pro, ahead of, out, under plus minus per, anti, pro, ahead of, out, under plus minus per, anti, pro, ahead of, out, under plus minus per, anti, pro, ahead of, out. Kun ga wurin nan ya ɗiba lokaci mai tsayi, amma kun ga amfaninsa idan mutum yana so ya memorize ɗin kalmomin. Saboda haka gaba ɗayansu zan yi su da sauri in karanta su lokaci ɗaya, sai mu tafi ɓangaren sentences. At, around, against, among, after, across, about, above, by, beyond, along, before, behind, below, beneath, beside, from, foreign, to, near, of, off, upon, between, during, down, up, over, inside, outside, within, via, opposite, onto, without, until, amid, on in, throughout, with, next, through, since, underneath. Under plus minus per, anti, pro, ahead of, out. Kowa zai iya in dai mutum ya practicing, kai practicing, kai practicing, God willing, insha Allah. Yanzu bari mu tafi sentences. Sai dai kafin mu tafi sentences ɗin nan, akwai kalmomi wa'inda akwai yanayin da idan kai amfani da su za mu ce su prepositions ne a cikin nan wurin, amma akwai yanayin da idan kai amfani da su, the same kalmomin, za mu ce su a wurin nan adverbs ne. Bari mu tafi zuwa ga misalan. Kafin mu samu sentence na farko, bari mu yi amfani da wannan secret ɗin. Idan ya zanto gaban kalmar, kamar misali mu ce between, beyond da wa'inda za mu kawo nan, idan ya zanto a gaban su mun samu noun, suna kenan, ko pronoun, kun ga irin su him, her, them. So a irin wurin za mu ce ita kalmar ita preposition ce, a wurin ita preposition ne. Kamar ya? Kun ga nan wajen muna da preposition or adverb. So shin kalmar za mu ce mata ita preposition ce a wurin nan ko adverb? Yanzu kamar number one, kuma muka ce "Our fences have trees in between", ma'ana katangu mu, kun ga fence katanga guda ɗaya kenan, fences katangu. Our fences, katangu mu, have trees in between, akwai bishiyoyi ko kuma suna da bishiyoyi a tsakani. So kun ga gaban kalmar between ba mu da noun ko pronoun. Irin wannan misalin haka sai mu ce wannan kalmar ta between ita adverb ce, ita adverb ce. Amma mu duba wannan misalin: "I sat between you and him", na zauna tsakaninka da shi, bi ma'ana tsakanin kai da shi kenan. So kun ga gaban kalmar between muna da you, you kuma pronoun ne. Saboda haka irin wannan misali haka na wannan sentence za mu ce between a wurin nan ita preposition ce, ita preposition ce. Me yasa ake kawo wannan irin bayanin? Saboda kar ya zanto mutum wata rana ya ce, "A to ani cikin prepositions na ga kalmar between, to kuma me yasa na ganta a nan wajen ake ce ita ma adverb ce?" Ana iya samun kaga kalma guda ɗaya can wajen ita noun ce, can wajen kuma ita verb ce da makamancin haka. Ka ganta can wajen verb, can wajen preposition da sauransu haka. Shine answer. Sannan nan wajen "I came before him", na zo kafin shi, bi ma'ana na riga shi zuwa kenan. So in kuka duba kalmar nan ta before, gabanta muna da him, him pronoun ne. So kun ga tunda mun samu irin haka sai mu ce ita before a wurin nan ita preposition ce, ita preposition ce. Amma kuka duba nan, "Have you been here? Have you been here before?" Bi ma'ana ka taɓa zuwa wurin nan ko kuma ka taɓa kasancewa a wurin nan. Muna magana wani lokaci kenan da ya gabata, irin ka taɓa, ya taɓa faruwa cewa ka taɓa zuwa wurin nan ko ka taɓa kasancewa cikin wurin nan.
So kun ga before a wurin nan gabanta ba mu da noun ko pronoun. Irin wannan haka misalin sai mu ce before a wurin nan ita adverb ce. Kuka duba nan wajen sai aka ce we see you after lunch, bi ma'ana za mu ganka bayan lunch. An sa ai lunch abincin rana, ba break, muna da breakfast, muna da dinner. So kun ga bayan kalmar after muna da kalmar lunch, wacce ita noun ce. So saboda haka a gabanta, a gaban after ɗin muke da lunch, lunch kuma noun ne. So sai mu ce ita kalmar after a wurin nan ita preposition ce, ita preposition ce. Ku duba nan kuma, we came home and left after. Mun zo gida and left, sai kuma muka fita. After daga baya kenan, daga baya sai muka fita daga baya. Kun ga bayan after, I mean ina nufin gabanta, gaban after ba mu da noun ko pronoun. Irin wannan haka sai mu ce after a wurin nan ita adverb ce. Sai ku duba nan, this is beyond Ali, kamar darasi ne ake koya ma Ali, sai aka ce ai wannan darasin is beyond Ali, bi ma'ana ya fi ƙarfin Ali, ya wuce ma'aunin fahimtarsa. So kun ga bayan kalmar beyond, gaban kalmar beyond muna da kalmar Ali, Ali kuma is a noun. Sai mu ce to wannan beyond a wurin nan ita preposition ce. Amma ku duba nan waje aka ce the house beyond is big. Bayan kalmar beyond, beyond abin da muke, sorry, gaban kalmar, wani lokaci na ce bayan kalmar ina nufin after, bi ma'ana daga kalmar beyond sai, shi yasa wani lokaci furuci na yake tafiya cewa bayan, ba wai ina nufin kafin kalmar ba, a'a gabanta nake nufi. So a gaban kalmar beyond abin da muke da shi shine is, is kuma verb ne. So misali irin wannan sai mu ce to ita beyond a wurin nan ita adverb ce. Sannan kuga nan the spoon is on the table, cokalin yana kan teburin, kan teburin. So gaban kalmar on muna da the table, the table, teburin. Wannan the definite article ce, ma'ana ta keɓantar da teburin, ba wai kowane irin teburi ba, ba kowane teburi ba, amma mene teburin. So ita tana tafi da noun ɗin ne. So magana namu akan noun ne, so teburin. So kun ga gaban kalmar on muna da teburin. So irin wannan sai mu ce on a wannan ita preposition ce. Ina fata ana fahimta, ba abu ba ne wanda yake da difficulty a ciki, saboda misalan suna da yawa kuma muna ta kawo su kamar ta siga iri ɗaya yadda zai zanto an fahimta. Amma kuka duba nan wajen, when are you going to put your shirt on? Yaushe za ka sa rigarka? So kun ga nan ita kalmar ta on gabanta bam da noun ko pronoun. So a irin wannan wurin sai mu ce on ita adverb ce. So amma ba wai yana nufin duk lokacin da dole dole ne idan su adverbs ne dole a ƙarshe za su bayyana ba. Kun ga the house beyond is big. Beyond ba a ƙarshe ta zo ba. Good. Bari mu ci gaba. Sai aka ce nan play outside. Ka yi wasa a waje, kai da ake magana da kai. So gaban kalmar outside ba mu da noun ko pronoun. Irin wannan sai mu ce ita kalmar outside ita adverb ce a wurin nan. Sannan ku duba nan wajen, we were playing outside the house. Bi ma'ana mun kasance muna wasa wajen gida, a wajen gida kenan. A wajen gidan mun kasance muna wasa. So kuka duba kalmar bayan gaban outside abin da muke da shi shine the house, a gidan. So wannan kun ga noun ne, sai mu ce a nan wajen outside a wurin nan ita preposition ce. Sannan sai nan muka ce go inside, shiga ciki, kamar cikin gida kenan ana magana. So kun ga gabanta ba mu da noun ko pronoun, irin wannan ai an fara sabawa. Adverb ce ita a wurin nan. Sai nan wajen what is inside your pocket, menene ke cikin aljihunka? Kun ga bayan gaban kalmar inside muna da Your pocket. Ita wannan your ɗin tana tare take da pocket ɗin, ma'ana aljihunka, aljihunka. So kun ga gaban kalmar inside mana da aljihunka, your pocket. So a nan wajen ita preposition ce. Sai nan they moved under, under. So under kun ga gabanta bam da noun ko pronoun. So a irin wannan misalin za mu ce ita adverb ce. Sannan kuka duba nan, the cup is under the table, bi ma'ana kofin yana ƙarƙashin teburin, ƙarƙashin teburin. So kun ga gaban under muna da teburin, wacce noun ce, saboda haka ita a wajen nan preposition ce, preposition ce. Sannan kuka duba nan, your handwriting is below mine, rubutunka bai kai na ba, ma'ana bai kai nawa kyau ba, ko kuma bai kai shi tsaruwa ba, makamancin haka. So kun ga gaban kalmar below muna da kalmar mine, wacce take nufi nawa, abuna, mine. So kun ga ita pronoun ce, saboda haka za mu ce kalmar below a wurin ita preposition ce. Sannan nan wajen move to the level below, ka matsa zuwa ga level ɗin da yake ƙasa, ƙasan wanda ake magana, wanda bai kai wanda ake magana ba. Kun ga bai ma wuce shi, bai kai shi ba, balantana ma ya wuce shi, amma bai kai shi ba. So kun ga gaban kalmar below ba mu da noun ko pronoun. A nan wurin sai mu ce ita kalmar below ita adverb ce. Sannan nan wajen I sat behind you, na zauna a bayanka. So bayan kalmar, gaban kalmar behind muna da you, you kuma pronoun ce. Saboda haka za mu ce ita behind a wurin ita preposition ce, preposition ce. Sannan sai ku duba nan, you are left behind, an barka a baya. Bayan kalmar behind, gabanta nake nufi, gaban kalmar behind ba mu da noun ko pronoun. Irin wannan wurin sai mu ce ita adverb ce. Kun ga muna ta kawo su ta hanyar kamanceceniya. Kar ya zanto cewa mutum ya rikice wata rana ya ga kalma ya ce to ya na ganta a nan wurin kuma bayan na san ita preposition ce. Good. Bari mu tafi ga misalai na ƙarshe. I hope you are not tired. Ba gaji ba. Kun ga nan, my friend traveled to Kano last month. So abokina ya tafiya zuwa Kano watan last month and I have not called him since. Tun da ya tafiyar lokacin har yanzu ban kira shi ba. So kun ga gaban kalmar since ba mu da noun ko pronoun. Saboda haka nan since ita adverb ce. Sai nan wurin you haven't come to school since Tuesday. Ma'ana baka zo makaranta ba since tun ranar Talata. Kun ga gaban kalmar since muna da Tuesday, ranar Talata, wannan kuma suna ne. Saboda haka ita a nan wurin nan preposition ce. Sannan wajen spread some salt over your food, bi ma'ana ka barbaɗa ɗan gishiri a saman abincinka. Kun ga gaban kalmar over muna da your food, abincinka. Your ɗin tana tare da food ne, ma'ana abincinka. So a irin wannan misali tun da ga noun gaban kalmar over sai mu ce ita preposition ce. Nan kuma sit over there. Kun ga ana maganar ka zo na. So over there, there kuma can. Can ba suna ba ne, ba kuma pronoun ba ne. Kalmar there adverb ce. Ita kun ganta a wurin nan adverb ce. Saboda haka ita ba mu cewa ita noun ce kuma ba mu cewa ita pronoun ce. So irin wannan ka gan shi haka zaka ce over a wurin ita adverb ce, adverb ce. Kalmar there, there can ba suna ba ne ba kuma pronoun ba ne. Za mu ce adverb misali. Good. Ita karan kanta adverb akwai kuma yanayin da idan ka yi amfani da ita kuma za ta tashi ita kalmar there ɗin akwai yanayin da idan ka amfani da ita kuma ita ba adverb ba ce. Kun ga na faɗa muku ana iya samun kalma a nan wajen ka amfani da kai amfani da ita za mu ce ita noun ce. Akwai inda kai amfani da ita za mu ce ita misali verb ce da sauransu. Sannan nan parents who have two children, Ma'ana iyayen da suke da yara biyu, and above, da kuma yaran da suka wuce biyu, biyu da sama da haka, shine and above, da sama da haka, can be given this gift, za a iya ba su wannan kyautar. So kun ga gaban kalmar above muna da kalmar can, can kuma verb ne. So ita a wurin nan kun ga ba noun ba ne ko pronoun, za mu ce ita a nan wurin ita adverb ce. Sannan mu duba nan, your rank is above mine, matsayinka yana sama da nawa. Gaban kalmar above kalmar mine, mine kuma pronoun ce, bi ma'ana nawa. So mine pronoun ce, za mu ce above a wurin nan ita preposition ce. Sannan misalinmu na ƙarshe ko guda biyu da suka rage, they are playing across the street. So suna wasa across the street, irin can ɓangaren ɗayan ɓangaren na street ɗin. So kun ga bayan kalmar across muna da the street, noun ne kuma street. So ita a wurin nan za mu ce ita preposition ce. Sannan misalin mu na ƙarshe aka ce the hole is big, bi ma'ana ramin babba ne. I can't jump across, bi ma'ana ba zan iya tsallakewa ba zuwa ɗayan ɓangaren kenan. So kun ga nan bayan kalmar, gaban kalmar across ba mu da noun ko pronoun. Saboda haka ita a wurin nan za mu ce ita adverb ce. So wayannan misalai ai suna da ɗan yawa, ko ba mu ce dai suna da yawa ba. So I hope sun they are enough, sun isa cewa mutum ya iya bambance kalmar da misali idan ya ga between ko ya ga beyond ko ya ga above ko ya ga across ko ya ga since, ya gane can wajen ita adverb ce ko kuma can ita preposition ce. Ku tuna preposition harful jar ga wanda yake ya san Larabci ko yake koyan Larabci, kar a manta. Sannan kuma a ƙoƙari a memorizing din words din, saboda ana iya samun lokacin da mutum zai zo yana buƙatar su. Kawai da ka zo kana buƙata sai dai kawai ka ɗan tuna kana cewa at, among, around da sauransu, by, beyond da sauransu, until, via, kam da sauransu, haka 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 da sauransu. Saboda haka I hope an fahimci topic ɗin. A haka nake cewa until next time.